Kamata ba mutum da hankalinsa kamar kai ɗin nan da kyan mu'amalarka da kowa baka da wata matsala fa. Tunda Allah ya sa muka haɗu da shi, shikenan kuma komai sai ya wuce a wajena. Ai yanzu babu wata matsala a tsakaninmu.
Alhamdulillah.
Yauwa, ba wata matsala. Ka kwantar da hankalinka gida ka ci gaba da zaman ka hankali kwance. Babu bayanin wani tashin hankali na wani daga hankali na wani kuɗin haya. To, ka gane sai kuma har ya tafi sai na manta ban karɓi lambarsa ba.
Eh. Eh.
Yana da kyau a ci gaba da gaisawa. Eh, saboda haka zaka bani lambar tasa ko?
Eh, eh, haka ne, eh, amma kin san shi da yake ba wai zama yake a nan ɗin ba sosai. Dan dadewa yake, mu ma dalilin matsalar faɗan tamu da shi kenan. Saboda shi ana can Turai, yau na Rasha, gobe Switzerland, wata ran Yugoslavia, wata ran Australia, haka dai ba shi ba ya nan ba ya can. To kin ga samun lambarsa zai zama da jidali.
To amma kuma ai ka san yanzu an samu ci gaba. Ko baya gari na ga galibi idan aka kira lambobin wajen ai muna waya da wajen.
Eh, haka ne.
Dan Ali muna waya, za ka ga lambar tana shiga.
Yanzu ma a kyakkyawan zato na da yake tunda yana fushi ya tafi ƙarshen ta ma ba ma ya ƙasar.
Kai dai kawai ka bani. Ko da baya nan kuma idan ya dama ai za a iya gaisawa. A bani lambar.
To.
Bani.
Eh, 080 080 96 82 27 11. Sai dai idan yana ƙasar wajen, idan ana son a same shi idan yana can sai a saɓule sifilin farko sai a sa plus 234 shine code ɗin Najeriya sai a fara daga 8 ɗin zuwa gaba.
Ai kaga hakan yayi sai a riƙa gaisawa.
Gaskiya ne.
Ai ka ƙulla zumunci.
Sarki.
Ka ƙulla zumunci. Zan yi saving ɗinta zan ajiye ta. Yawwa ba'ada. Wai kai ɗan Ali? Na ji kamar wani bayani da kake mun cewa mahaifiyar ku rasuwa ta yi. To bayan rasuwarta shi baban naka bai ƙara aure ba ne?
Eh, kin san gaskiya yana son ya aure amma matsalar matan ne duk wanda aka tunkara da an ji shi ne tunda an riga an san shi ya riga ya gawurta a kuɗi sai kiga ana ta cewa ana son sa kuma ba da gaske suke ba. To shi kuma tsoron sa dai irin kada a riƙa samun waɗanda ba biyayya za su yi dan Allah ba sai dan kuɗin sa shi yasa kawai ya ce shi ya ma kurma ba sai auren sa ba.
A wannan ai ba dalili ba ne. Mata ga su nan ai ba duka hali iri ɗaya ba ne. Ai duka ba hali iri ɗaya ba ne.
Eh,
A ba ai bai kamata da girmansa irin wannan ya zauna ba mace ba. Ai bai kamata ba gaskiya.
gaskiya ne.
Eh, a dan bashi shawara a kuma canza tunani.
To
Ko da yake ni kaina zan shawarce shi.
to
Ai tun daga lambar wayarsa na karɓa zan shawarce shi.
eh to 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 shi to godiya nake Hajiya Baturiya.
Eh, ai ya kamata ai haka. Ya rigimar miyar taka?
A tana nan lafiya ba matsala.
To ai shi kenan.
Za a ci gaba da lallaɓa ta.
Yawwa to.
Gida dai ba ta matsala yanzu.
A kwantar da hankalinka ba wani abu.
To alhamdulillah.
Ai komai ya daidaita.
To alhamdulillah.
Ai dama rashin fahimta ne.
Eh, to shikenan.
Eh, ba wani abu.
To to nagode.
Tunda manya suka shigo, ai magana ta daidaita.
Eh, gaskiya ne. To godiya nake Hajiya.
Yawwa.
To nagode Hajiya.
To madalla.
To Allah ba alheri.
A gaida gida. Allah kiyaye. Kai. Ali dan Ali, ai wannan al'amari ba zan yi sanya ba irin wannan gyararren tsoho da ka turo min. Ina ai ba zan taɓa bari ya suɓuce min ba. Yaro ka yi komai.
Ok, saboda ruwa? Ni zan fice.
Ya kamata dai. Shi ne na ce yanzu da alhamdulillah.
A Allah shine abin godiya.
Hankali yanzu ya kwanta.
Gaskiya.
Yanzu insha Allah ma gida kusa ya zama namu.
Haba baiwar Allah. Wannan wani irin zira ne. Daga kawai alfarma kuma sai a ce gida ya zama namu.
To ai Allah na ce.
To gaskiya
To shi ne na ce ɗan kuɗin da ka tattara za ka biya haya.
ne. Eh.
Tunda yanzu hankali ya kwanta sai ka tattaro min su. Na je ne ankon mariya. Ka ga biki sai karatowa ke ban yi ankon nan ba.
Zarau. Wai kanki dai kuwa? Haba baiwar Allah. Yanzu cewa nake duk bayanin nan da na dinga a cikin gidan nan na irin matsalolin da suka jawo har muka samu kanmu a haka, kuma yanzu an mana alfarma ta wani lokaci kuma kawai saboda tsabar zaƙewa kuma sai a ɗauki kuɗi sai ke matsalar ki kenan anko sai a ɗauka aje a biya miki anko. Haba baiwar Allah.
To shi ma dai na ga buƙata ce ai ko? Gaskiya ne ba zan iya shiga bikin nan Babu anko ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kama abin kunya ne a gurinka.
Ni ba na abin kunya.
Wallahi abin kunya ne.
Ki zama ki wanda dole ne sai kin je bikin, ni bikin ma wata tsiyani a guri na damu na yi.
Bikin?
Bikin fa.
Bikin Mariya fa.
Hajiya Bature ce.
Kuma me saka mata?
Kin san da yake na bata lambar shi baban namu. To ɗaya layin ne nawa, ɗaya layin na bata. To shine daga ta kira.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alhaji Ali. Hajiya Baturiya ce.
Allahu akbar. To yaya gidan? Ya yaran kuma?
Fatan dai kana nan lafiya.
To masha Allah.
Ai ɗana ne ba ni lambar taka. Saboda ina son mu tattauna wasu maganganu masu muhimmanci da kai.
Eh, da yake shi yaron ya mun bayani. Eh, ƙwarai kuwa da yake ban samu jirgi ba.
A'a, kafin ka tafi bana son ka tafi mu zauna mun yi maganan nan ba. Magana ce mai muhimmanci.
Eh, na'am, na'am.
To yana da kyau da Allah a zo mu zauna.
To.
Ranka ya daɗe. To shi kenan sai ka ƙarasa.
To ba matsala.
Sai ki lalata harka baiwar Allah.
Gaje ka fa, kuru-kuru ka canza murya.
To ya zan yi? Ba duk ke kika ja ba?
Wannan fa shine dare ɗaya Allah kan yi bature. Yanzu tashi zan yi in sake caɓo ta uwar kwalliya, ai bana da zo ya same ni haka ba. Allah ne ya tabbatar.
Yanzu me kace ma?
A wannan kuma wani abu ne daban, ki bari dai tukunna dai in naje mai magana muna magana.
In ka je ina?
Kin ga ta ci gaba da kira. To ina so mu yi magana ita kina ta min dariya fi sabilillahi, wannan ai sai a kama ni, bari in fita na je ma karasa magana da kamar ya a magana ce muke da ita ba mu gama ba.
A'a, ban yadda ba. Neman ka take yi? Na ji ka ce in ka je ina?
Kika sani ko rigi za ta kare mana?
A'a.
Ta kara mana wa a duk lokaci?
Gaskiya ba na son irin wannan abu. Gaskiya.
Kin ga bari dai barin tafi gurin aiki kawai shi ba matsala, za mu yi magana.
To yanzu ya maganar ankon.
Zarau sai na dawo.
Kar fa ka manta da maganar ankon nan. Wallahi dole ni sai na gaskiya ba zan je biki babu anko ba wallahi. Haka kawai. Kowace mace ta fito da ankonta.
Assalamu alaikum. Usman ya. Sarkin gida har yanzu ga gidan baka fito ba. Ka san me ke faruwa? Ina jin ka. Ina jin ka dan uwa. Gaskiya fa akwai matsala. Matan nan fa na ga take taken ta fa ni ma ba take fita bullo na ba samu. Mata tsofe tsofe dai ta buwa sai wani ran gwade min take kai kajin take min magana kuwa? To menene? Ka je kawai. Kai da an magana sai ka ce wani ka je kawai, ka je kawai. Kai komai sai ka ce ka je kawai. Ai ni ban ɗauki wannan abun a wata matsala ba. Shikenan. Zan sake bin shawarar taka, zan je. Zan je yanda za mu yi da ita in Allah ya yarda. Hausawa suna cewa wai tsalle ɗaya shi ke jefa mutum rijiya. Malam ka je kawai. Ni ina ganin wata mafita ce za a ƙara samu. Ba za ka raka ni ba? Kake da ni ma na zo gurin aiki yayi. Allah ya taimaka. Inda rabon ka zama na Hajiya Baturiya, ai shikenan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Haji.
Hajiya Baturiya?
Barka dai.
Ina gajiya.
Gajiya.
Ya yara kuma?
Lafiya lau.
Ya al'amura?
Ya al'amura.
To alhamdulillah.
Ya fama da jama'a.
Lafiya kalau alhamdulillah. To mun gode wa Allah.
Masha Allah. Masha Allah.
Hajiya Baturiya, kin yi sa'a ta mutuka da gaske. Eh, ina cikin uzurruka gaskiya. To amma dai da na ji kiran dai hakan kuma na ga an matsa, nace to bari in zo, amma duk Allah ai gurguje saboda lokaci na da matuƙar muhimmanci.
To ai shi ne. To ayi haƙuri, ayi haƙuri Alhaji.
Yawwa, yawwa. To ba komai.
Za ka ga kamar na ɗan matsa da kira ina ta son ganin ka. To wato Alhaji, tun da Allah Ubangiji ya sa ka zo gidan nan ya ɗora idanu a kanka. Kawai sai na ji ina son ƙulla wata alaƙa mai ƙarfi a tsakaninmu.
Ta me Hajiya?
Saboda Ni ɗin 'yar kasuwa ce, ina ɗan harkokin faɗi tashin rayuwa. To kuma ina hulɗa da jama'a kala-kala, ana cutata. Ganin kamalarka sai na ga irin yadda kuke harkokinku, kuna fita waje kuna wannan, sai na ga me zai hana ni ma in ɗan raɓa nawa saboda na samu sassauci a matsayina na mace.
Na to ai haka ne ai. Kin san mutane yanzu ba su da amana ko ba haka ba?
Yawwa. Yawwa, to shi ɗin ne yasa na ce bari in ɗan raɓa da kai, ni ma sai a ɗan tafi da ni, na ɗan samu hutawa.
Amma to na fahimta. Amma Hajiya Baturiya, a ce mutum baka san shi ba. Daga haɗuwa Hajiya biki san da ba, biki san ina nake harkokina ba, shikenan sai in ba da account number sai ki hankado min kuɗaɗe in tashi in tsallaka in tafi Turai, biki san sanda zan dawo ba. Ai ya kamata a ce an tsaya an fahimci juna an sami yadda, ko ba haka ba?
Haba Alhaji, banda garaje bi ni a sannu, ai a tafi nake magana ta ɗaya bayan ɗaya.
To.
Wato irin yadda na ga kamalarka, kuma kamar yadda nake ɗan jin bayanin cewa kai ɗin ma baka da iyali, ma'ana baka da aure tunda mahaifiyar yaranka ta rasu baka sake yin aure ba. Ai a shawarci Alhaji ya kamata a ce an samu dai ɗan abin nan ko?
To Hajiya Baturiya, tunda dai kika gani da aikin san sai da na aure na haife shi, ko ba haka ba?
Haka ne.
To lokaci ne yayi. Yanzu yanda yaran nan na zamani suka waye, suke da wayo, suka gane kana da kuɗi, daga zarar ka je neman aure sai yarinya kankanuwa sai ta zo ta maka wayo. Wannan dalilin yasa nace mu gwara mu hakura mu gangara haka. Nawa rage kuma?
To ai Alhaji, ai mata ba mu haɗu mun zama irin mu ɗaya ba. Ai ka gani ma kamar tunda Alhaji marigayi Allah ya masa rasuwa. Ni ma ban ga wanda na nutsu da shi ba, tunda na ganka sai na ji hankali na ya kwanta da kai. Saboda haka nake son dai kawai tunda mu ɗin nan dai ba yara ba ne, a haɗu sai a rufa wa kai asiri.
Hajiya Baturiya, nace na ɗauka dai magana business ɗin kawai muka zo mu tattauna Hajiya Baturiya, kuma a shigo da magana aure.
A'a Alhaji, guri bai kure mana ba, magana ta Allah ba mu wuce ba. Ka duba ka ga in ba kai ka faɗa ba wanda zai ce kana da wannan shekarun. In ba an gan ku da ɗan Ali ba za a ce ka haife su ba. Ai sai a haɗu a rufa wa juna asiri. A matsayina na mace, mace da aka santa da kunya da kamala, na tsaga bille na Alhaji na zo maka da wannan manufa, ai bai kamata a ce ka kauce ka ƙi ta ba. Amma idan ban yi maka ba, to shikenan sai a haƙura.
A'a Hajiya. Hajiya, to a bar magana iya haka to na ko ba ka ba.
Yawwa.
Ina da ɗan dama da zan ɗan yi shawarwari. Yauwa, za mu yi ɗan shawara da yadda abin da ya kamata.
To Alhaji, wace shawara ce da girmanka da komai?
A to Hajiya, yanzu yayin da na haifa, ai suna baka nan shawara ta, ko ba ka ba? A ɗan bari dai tukuna, ɗan ban dama, ai ba a yanke hukunci kai tsaye, ko ba ka ba? Hajiya, ai ke ɗin ma ba wai a baki bace, amma dai a dai ɗan yi shawara tukuna. A bani dama insha Allah.
To shikenan.
Zan waiwaye ki.
To da Allah Alhaji a shawarta mai kyau.
Ba matsala.
Da Allah ka a zo min da aka san haka.
Ba matsala da dai maganar eh gaskiya, eh haka ne.
Ai gani nake kamar mu da gaba ɗaya mu ai mun zama aurar da kai. In muka ce mun ji mun gani, ai wani sai dai kawai dai a sa mana albarka ko?
Eh haka ne, haka ne.
Ai zancen a zauna wani a tara jama'a a ita wani kace da ce bai taso ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
‘Ya'yanmu ba mu muka haife su ba.
Gaskiya ne.
To ai shi na gani.
To ba matsala.
Kawai Alhaji ka ce ka amince min ne ko na ɗan ji dai sanyi a raina.
Eh ba matsala, zaki ji ni insha Allah. A gaida yara. A eh zaki ji ni daga baya insha Allah, insha Allah.
A yanzu dai ba zan samu bayani ba. To Alhaji, ni kamalarka na gani.
A gaida yara. Ba komai Hajiya, ni ma na ga kamar ki Hajiya.
To shi kenan.
Hajiya Baturiya, ba matsala, za zo na kan magana insha Allah.
To mun tsaya ma cake cake a nan.
Ba komai. A ai gida ba naka ba, ka shiga ciki Hajiya.
Duk sanda za ka zo Alhaji sauri sauri.
Haka nake yi, haka nake ai, haƙuri.
To shi kenan.
A gaida yara.
To madalla, madalla.
A gaida yara. A gaida yara. To salamu alaikum.
Godiya nake, madalla.
To salamu alaikum.
Godiya nake. To sai Allah. Komai nasa irin na ɗan Ali. Komai nasa da saurin da garajen da komai ba bambanci. Kai wannan al'amari da ban mamaki yake. Ai ni dai Allah ya kashe ya bani, Allah ya bani akan sai yadda. Allah amin.
Gaskiya ba zai yiwu ba, wallahi tallahi ba za ta saba ba. Haka kawai hankali na a kwance za ka zo ka ɗaga min hankali, wallahi ba zai yiwu ba.
Kinga ba fa maganar ba zai yiwu ba ne, zai yiwu, amma dai kawai a yin ne dai bai kamata ba.
Au, kana ma da ra'ayin hakan kenan.
To ai ke ce na ga sai wani abu kike ba magana ce ta ra'ayi ko ana da ra'ayi ko ba a da ra'ayi ba. Ana gaya miki dai ga abin da matan nan ta zo, idan da wani abu na munafunci ne a cikin zuciyata, ai da ba zan gaya miki ba. Da sai na bar abun kurum a raina sai ki je yanda al'amuran nan suka biyo. Amma ni ma ai ba ni da tunanin haka. Ni kawai abin da nake so ki kalla a nan shine abin da yasa nake so mu shawara da ke dama ce a gare mu. Saboda kin ga dai yanda muke ta fama da maganar hayan nan, ko ba haka ba? Nan daga ji an ɗaga mana kafa cewa kika yi a baki kuɗi ki je bikin Mariya, ko kuma sai da na baki wani abu a ciki, duk da kurarin da na dinga yi sai da kika ci wani abu a ciki. To idan hakan ta faru misali, inda duk da dai ba wai so nake ba, in ma dai misali in ma so nake in ma ba so nake ba, in ma dai abin ya yiwu ko ba abin nan ba, in yayi misali kaddara dai misali a nake baki, ko a ce misali hakan ne tace Gida fa za a bar mana fa mu ci gaba da zama. Ke ma hankalinki kwance, kin san kina da abu.
To kuma kawai dan ta bar mana gida shikenan sai ka zo ga abin da bai kamata ba?
Gida kawai ne?
Kawai ne mana.
To ni da ke duk muna da gidan ne? Muna da barazanar da wuce gidan da za mu zauna da ni da ke gabaki ɗaya? Wa muke da shi da zai ba mu gida? Biyu har Allah ce za ta bayar. Ya kamata ki gane idan ma fa ana zaune kalau fa in Allah ya wadata ni na tumbatsa ba fa dole nake zauna ki kaɗai ba. To kuma in abin nan ya zo a haka ba sai abin ga abin da za a yi abin nan ba ko ba haka ba?
To wallahi ba zai yiwu ba.
Ni na kasa gane me kike nufi da kike cewa ba zai yiwu ba.
Na dai ce maka ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Tsaf zai yiwu, yadda ta karɓe ka haka kuma za ta aure ka. Menene? Ba fa kai kace kana da buƙata ba ko haka ba? Ita ce ta gani ta ce tana so. To kuma sai me? Ni iya abin da na ce ka yi, ka je mata a farin tsoho. To kuma ta zo da wannan magana. Aure da yaro da tsohuwa kan ka aka fara? Menene? To na ji. Za ta aure ni. Ka dinga tunawa fa ka ga fa a halin da nake ciki da ni da Zara'u. Tsakani da Allah yarinyar nan duk garari da tashin hankalin da nake ciki bai wuce matsalar matata ba. Ta ce in bata wannan, ta ce in bata wannan. Kuma abin da yasa nake gaya maka haka a addinance tana da hujja. Tunda dai ko ƴarwa mutum ya aura duk kuɗinta yanda shari'a ta ce a addinance dole kai zaka bata abincin da za ta ci. To kuma ga shi ga halin da nake ciki, idan na zo na auro wannan matar na yadda da aurenta kawai dan za a bani gidan da zan aje Zara'u ba tare da na biya ba, ita kuma wa zai riƙa bata abinci? Idan na saba an gamzo kosai na da koko in sha a koshi lafiya, wannan mata kai da ganinta ka san dole sai ta ci farfesu, ta ci jelar shanu, ta samu ta ci kwai da dankali. Ya zan mata lokacin da wata rana aka samu saɓani ta ce bata yadda ba, ya kake tunanin za a yi kenan? Duk faran fadar ta ce fa in fita fa na fasa ku kenan fa, ko ta zan fice ita ma kuma Zara'u shi kenan na rasa gidanta. To na ji ɗan Ali, ka tsaya ka ji ni. Matan nan tana fada kuɗi kuma ita ce tana so ka aure ta. Wannan hanya ce fa mai sauƙi. Wani magana da kake ta farfesun jelar shanu da wani kwai da wani dankali da farfesun kaji duk ba ita ce za ta siyo ba. To me kuma abin tashin hankali a ciki? Har ita ma matar taka sai ta ci a ciki. Ka fa gane yanda ka je mata a ɗan kwangila to ba shi kenan ba. In ta kawo ba na ta za a juya ba, kaga ka yi kuɗi, ni ma na yi kuɗi, sai a dinga raba riba. Sani za ta yi. Ka duba fa ka gani tun lokacin da kake zuwa gurinta har yau ba ta gane kai ne ɗan Ali ba. Har yanzu a Alhaji Alin kake a gurinta. Duk da wataran kwalliyar taka tana canjawa amma ba ta ganewa, saboda haka ba za ta gane ba. Ka je kawai. Shikenan. Wannan kawai shi zai iya bani dama in karɓa. Ba matsala. Duk da dai bata nuna abin ƙarara ba, zan san yadda zan yi. Idan na je, idan na sake koma zan nuna mata muhimmancin ba da kuɗin kuma a rubuce. Kai ba matsala da Allah, na san yadda zan yi mata maganin ta zan yi. Ba ta riga ta ga wurin tsoho ta yadda ba. Ko kai ba? Ba matsala. Yawwa. Ci gaba da aikinka. Bari in ƙarasa sai in ɗauko maka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Matar gidan ba ta nan ne? Kai, kai, kai. Ha? Kuna ciki ashe.
A'a. Wai baki gane ni ba ne Zahra'u, ni ce fa Hajiya Baturiya.
Na gane ki, sai aka yaya.
Ya mai gidan ya fita kenan?
Eh, ya fita. Ya aka yi?
Allah sarki. Na ganki duk wata a sama sama hakan nan, ko ɗan ne da ya bata miki rai. A dinga haƙuri, zaman gidan miji sai an yi haƙuri. Ai ta haƙuri da rayuwa. Kin ga wannan ma siyayya ce na ɗanyo miki saboda na san halin da ake ciki na yau. Ɗan kayan kwalliya ne tunda na san wani abun ba samun shi za a yi ba tunda na san yanayin da ake ciki. Karɓi mana.
Me zan yi da shi? Shi ne kika biyo shi har gida?
To.
Shi ne kika biyo shi har gida? Wallahi da kin ji kunya. Kin ji kunya wallahi, an faɗi ba nauyi.
Kai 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 kai, yaro man kaza. To wato idan na fahimce ki, ina ganin kamar kin samu labari ko? To ai in ban da abin yarinya. Ai kamata yake farin ciki da wannan al'amarin. Mm? Ai farin ciki ya kamata ki. Za mu zama abu ɗaya. Sa'an ki kike aure, ni ma sa'a na zan aura. Kuma shikenan ni dan na auri sa'a na sai ya zama da laifi? Mm? Shi alhajin ne na ji shiru kwana biyu ban ji shi ba. Shi yasa na biyo nan saboda ko zan samu labarinsa a gurin mai gidan naki. Shi ne fa ba wani abu ba ne. Shi ne kawai ba wani abu ba ne.
Ke yanzu ko kunya baki ji ba? Kika ɗebo ƙafafuwa kika biyo shi har gida? Wallahi da kin ji kunya. Amma akwai son zuciya a nan gurin.
Kin ga dakata. Na fuskanci da yau wata fitsara kike ji. Na fuskanci wata rashin kunya kike ji. Kin gani nan? Kin gani nan? Sanda muke kamar ku muna matasa, rigima ta wani ma siye muke yi. Saboda haka ki fita ido na a rufe, kin ji na gaya miki. Idan kika ce za ki ci gaba da haka, to kina ji kina gani wannan auren naki zai gagare ki. Tabbas zan sa ɗan nan ya sake ki. Kuma ko da bai sake ki ba, zan iya nemo masa wata in haɗa ku.
To a yi magani mana.
Saboda kin san na isa yanzu na taka matsayi. Dole fa ki bi ni sau da kafa.
Kuma rashin kunya dama ai da abata kika gani. Kuma na rantsa da girman Allah ki shiga taitayinki.
Ashe dama sumi sumi da kike yi saboda baki samu dama ba ne. To ko kin baje hajar rashin kunya ki a sama da ke nake, ki ba a sannu. Kaya kuma tunda baki san abin arziki ba. Kaya na kuma zan koma da su. Kuma ki iya bakin ki, idan ba haka ba ki saurari abin da zai biyo baya.
Me zai biyo baya? Ki je da tsiyarki. Ba na so.
Za ki ga tsiya, baki san kankanci na ba.
Ko?
Yarinya ki ba a sannu.
Kin wani kwaso kafa, kin wanko kafa, kin to kin biyo shi har gida. Amma da rashin kunya irin na wannan tsohon matan ma ki biyo shi wai har gida. To billahi allazi la ilaha illa huwa da saki. Tabija. Kai?